Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija, kashi na uku. Tas! Khalifa ya wanke da zazzafan mari. Ban yi wata wata ba, ni ma na sauke mishi yatsuna biyar. Yajin da idona yake kamar an yi tankaɗen barkono, shi bani tabbacin yayi jawo ga duk wanda ya kalle ni. Na wuce a fusace na bar Khalifa dafe da kuncin shi, kuma yana hawaye da ban tantance dalilinsu ba. Haka na fita daga gidan da ƙyar nake ganin gabana, wani irin jiri yana ɗiba ta. Hakan ya bani tabbacin ciwon na yana dab da tashi. Tun ina ganin hanya har na daina ganin komai sai duhu. Ko ina jefa ƙafafuwana nake yi, kafin su yi min tawaye na sulale a unguwar cikin fitar hayyaci. A hankali na fara buɗe idanuwa na hannun dare shi akan wata mata da ke gefe na tana bacci. Kaina ya fara juyawa jin ƙamshin maganin da ke tashi a jikina. Na tashi a zabure bayan na tuna abin da ya faru. Na tashi na leƙo waje na ga tsakar gida ne madaidaici. ‘Yan mata guda biyu, wata tana wanke-wanke, wata tana kunna murhu. A yadda na lura da yanayin garin safiya ce. Sai na tuna da rana muka yi wannan dambarwa a gidan su Khalifa. Kenan haka yana nufin a gidan nan na kwana? Gidan su waye? Wane ne ya kawo ni? Idan ta tabbata na kwana, me zan ce da 'yan gidanmu bayan na koma gida? Wannan tunani ya sa na fara yin kuka. Tun ina yi da iya hawaye har na fara mai ɗan sauti. Hakan ya farkar da mata ta miƙe zaune a firgice ta ce, "Sanni ‘yar nan." Na gyaɗa mata kai alamun amsawa sannan na ce, "Don Allah wane ne ya tsinto ni ya kawo ni nan? Na kwana a nan ko?" Cikin jimami matar ta ce, "Yarinya, yau kwanan ki uku a gidan nan. Kuma ba tsinto ki muka yi ba, saurayinki Khalifa shine abokin ɗana, kuma shi yasa a biyo ki hanya bayan wannan abu mara daɗi ya faru a gidan. Sai ɗana ya tarar da ke kwance a titi ba ki a cikin hayyacinki. Da farko mun yi zaton jinyar asibiti ce aka yi ki ake ta fama. Sai da aka yi gwaje-gwaje aka ce mutanen ɓoye ne. Sai jiya muka samu malami haka ya raba dare yana yi miki ruƙiya. Kin sha wahala, sannu kin ji?" Na fashe da kuka na ce, "Umma, yanzu kwana na uku a gidan nan?" Cif ma kuwa, yarinya kin yi kuskuren biyo saurayi. Ga yadda abin ya kasance babu daɗi. Tabbas na yi kuskure. Baba sai da ya hana ni, babu amincewar shi na taho. A zatona ba za mu fi awa 5 ba za mu dawo. Na sake rushewa da kuka. Ta yi min faɗa sosai sannan ta haɗa min ruwa na yi wanka na ci abinci. Abokin Khalifan ya zo wanda ya kawo ni gidan. Ya bani haƙuri tare da yi min faɗa akan biyo saurayi. Ya faɗa mini Khalifa ya damu sosai. Ya rasa yadda zai yi ne don mama ta hana shi fita. Shi yasa bai zo ba. Amma ya ce a bani haƙuri wani satin idan ya dawo Kano zai zo gidan namu. Kuma yanzu ma shi ya bada kuɗi aka yi min magani. Ya ba shi mota ya ce ya tabbata ya mayar da ni har gida kuma ya tsaya yi wa baba bayani. Haka na bi shi muka tafi ina goge hawaye a hanya lokaci-lokaci. Sai a hanyar ne kuma na kunna wayata. Na ga message ɗin Nabila kala-kala tana ta roƙona idan na kunna wayata na kira ta. Na kashe ta na ci gaba da kukan har muka ƙarasa. Abin da ka san ya zama dole ko matsananin shi sadaukarwa kake yi ka tunkare shi, sadaukarwa kake yi ka tunkare shi. Da haka kai tsaye muka shiga cikin gidan. Na yi masa jagora har ɗakin baba. Yana kwance jikin ma kamar ƙara tsanani yayi. Sabbin hawaye suka zubo min ko da abokin tafiyar tawa ya gaida shi. Sababbin hawaye suka zubo mini. Ko da abokin tafiyar tawa ya gaida baba bai amsa ba, sai ya ɗaga masa hannu yana nuna masa ƙofa alamun ya fita, ya ce, "Baba ka yi haƙuri." Baba ya katse shi da faɗin, "Na haƙura, kuma ba na son jin komai daga gare ka. Sai dai duk wanda ya sake zuwa ƙofar gidana sai ya yi nadama. Kuma yanzu ma na kai ƙarar ku kotun Allah." Yana shirin yin magana baba ya ce, "Idan ka sake yin magana Allah ya isa ban yafe maka ba." Salin alin ya tashi ya min sallama ya fita. Ni kuma na fashe da kuka sosai. Umma ta shigo ɗakin ita ma cikin fushi ta hauni da faɗa cikin kuka na ce, "Don Allah ku fahimce ni, wallahi ba abin da kuke zato ba ne ya faru. Baba ka san tarbiyyar da ka bani, wallahi ban zuba da ko rabin cokali ba. Tsautsayi ne yasa na bijiro umarninka, kuma sai ciwo na ya tashi a can sai wani dawo hayyacina." Baba ya ce, "Khadija, babu abin da zan saurara. Na gode da abin da kika yi min, kuma na yanke hukunci na ƙarshe a kanki. Gobe insha Allah zan karɓi kuɗin aurenki nan ba da jimawa ba, zan ba da ke ga wanda ya dace da ke." Ƙirji na ya ba da na tsaya da kukan can, ina tunanin wane ne ya dace da ni wanda ba zaɓi na ba. Da rawar murya na ce, "Baba, ni na haƙura da Khalifa, amma ka bani lokaci zan samu wani." Umma ta yi min wani kallo ta ce, "Ke yanzu Khadija, har kina da wani zaɓi? Kin bi saurayi kin lalata rayuwarki, wani zaɓen miji kuma za ki tsaya yi?" Umma, ni ba ban lalata rayuwata ba. Kawai dai na san ba za ku yarda da ni ba ne ba, tunda ni ne abin rashin yardar. Daga haka na tashi na bar ɗaki yana ci gaba da kuka.
Nabila tana kwance na tashe ta, ta ce, "Anti, me yasa zaki haka? Kowa hankalin shi ya tashi? Ni zaton ma sace ki aka yi, sai da kawu Mubarak ya ce ya tambayi wasu sun ga lokacin da kika shiga motar wani kuka tafi. Baba ya yi fushi sosai, ya ce idan kika dawo ba za ki ƙara sati ɗaya ba, zai aura miki wanda ya dace." Na share hawayena na ce, "Nabila, na san na yi wa baba laifi, amma wallahi wannan ba zai sa na auri wanda ba zaɓi na ba. Na san ya yi fushi ne, amma zai sauko. Ba zai yi na yi auren dole ba, ko da kuwa mai arziki ne." A ranar na yi blocking ɗin number Khalifa, duk da ina son shi har lokacin, amma na san zancen aure na da shi ya tarwatse har abada, tunda har na iya sa in sa da mahaifiyar shi a gaban shi. Gari banza ma ta ce ban yi mata ba, ballantana kuma ta faɗi magana na mayin mata. Da alamu ina da sauran mutunci a idon Khalifa, tunda har ya sa wani ya bi bayana bayan bari na gidansu, kuma yasa aka mai da ni har gida cikin aminci. Sai dai sam ban yarda da cewa da ya zai zo gidan mu har ma da cewa wai a bani haƙuri ba. Duk da marin da na yi masa, ko ma dai menene, ni kam na gama da babin shi. A ranar dai da daddare tabbas an yi baƙi, sai dai ban wani damu ba, ganin duk 'yan uwan baba ne. Mutum ɗaya ne ban san shi ba. Sai da safe ne shirin tafiya aiki na jere da baba yake sanan mini. Wai jiya ya karɓi kuɗin aure na. An saka rana sati 2 masu zuwa. Baba, dan girman Allah ka yi haƙuri, amma zancen auren nan a bar shi. Ko inda nake bai sake kallo ba. An na gaji na tashi na tafi. Ban wani ji damuwa ba domin ganin nake yi, ni fa na fi ƙarfin a yi min auren dole. Ina tsakiyar aiki na aka ce manaja yana kira na. Na yi tsaki na tafi ina ƙunƙuni don ban ga uwar da zai min ba, tunda ya gama kwashe albashin nawa. Ina shiga ofis ɗin na yi saranda ganin Khalifa zaune a kujera. Na tsaya riƙe da ƙofar ina bin shi da kallon mamaki. Manaja ya ce, "Ƙaraso mana Khadija." Na ƙaraso a sanye na zauna a kujera. Sai manaja ya fita ya ba mu wuri. Shiru ya biyo bayan ɗan lokaci kafin Khalifa ya ce, "Ya jikin naki?" Na ji sauƙi. Na amsa masa, "Khadija, don Allah ki haƙuri da abubuwan da suka faru." Na ɗaga masa hannu na ce, "Babu abin da za ka ce min. Ka san abin da za a yi min kenan a gidanku, ka sa na bijirewa umarnin iyayena na bi ka gidanku? Kin san ba zan kai ki inda za a ce da na san hakan zai faru ba. Ki yi haƙuri. Ka sani, ai mahaifiyarka ce, ka san ba ta ƙaunar talaka, kuma ka ga gidanmu ka san mu talakawa ne, amma ka kai ni domin ta wulaƙanta ni? Wannan ya wuce please, mu nemi wata mafitar kuma." Ne masa kallon ban gane ba ya ce, "Eh, ina nufin za mu iya ci gaba da soyayya kafin wani lokaci, tunda babu wani zancen aure akan mu duka." San ban yarda da wannan ba. Menene riba soyayya da ba za ta kai ga aure ba? Khalifa, zai fi kyau mu rabu ɗin kawai, kamar yadda iyayenmu suka ba mu umarni. Yadda ka shigo rayuwata salin alin, to don Allah ka fita ta haka. Allah yau kowa zaɓin alkhairi. Daga haka na tashi ne hanyar fita, ina ji na ta kira na ban ko juyo ba, balantana na dawo. A wannan rana na yi zaton shi kenan mu'amala ta da Khalifa ta yanke, ashe da sauri na aka ba. Ban sake bi ta kan shi ba kuma ina ta addu'ar Allah ya yi min damuwata. Sati ɗaya da faruwar wannan sai ciwon babana ya matsa. Dole aka mai da shi asibiti. Tashin farko kuɗin hannunsu duka ya ƙare a gwaje-gwaje, kuma har lokacin ba a gano ainihin cutar da take damun shi ba. Satin shida a asibiti, baba duk ya rame, kullum sai na ci kuka. Kawu Mubarak ya tafi ƙauye domin siyar da gonaki. Likitoci suka gaza yi mana uzuri saboda kuɗin gadon ma ya ƙare. Ga jinya tana cin baba, babu kuɗin magani. Mun rasa yadda za mu yi, don haka ne shawarar zuwa wurin manaja. Bayan na bashi uzurina na rashin zuwa wurin aiki, ina kuka nake roƙon da ya bani albashina na wata 5 masu zuwa. Idan ya so duk wata sai ya dinga riƙewa. Wallahi kamar bai san ni ba. Fur ya ƙi amincewa ya fara min wani soki burutsu. Waya ko wacce ta taɓa yi masa haka, ƙarshe ta gudu bai sake jin labarinta ba. Haka na bar wurin cikin rashin sanin madafa. A ranar wuni ne yawon gidan 'yan uwa, amma ko biyar ban samu ba. Daga mai cewa zai zo sai masu jero min matsalar su suma. Da daddare na ci kuka na gode Allah. Ina kan sallah ina ɗan duba chatting. Suna bi da duk sun yi bacci, kawai na ga shigowar saƙo a wayata da wata namba. Tambaya ta ake yi, wadda gaske ina buƙatar kuɗin da za yi jinyar baba? Da sauri na ba da amsa na ce haka ne. Aka buƙaci na tura account number. Babu wani tunanin komai na tura. Ba tare da ɓata lokaci ba na ga alert ɗin 300,000. Sai ga shigowar saƙo. Wannan tallafi ne daga ɓoyayyiyar ƙungiya masu yi domin Allah. Na miƙe tsaye jikina ya ɗauki karkarwa. Na kira lambar da sauri sai ta ƙi shiga. Har na taɓa ƙafar Nabila da zuma na tashe ta mu raba wannan farin cikin, sai kuma na yi wani tunani. Yanzu idan na ba da kuɗin nan wa zan ce ya bani? A zahiri ban san ko wane ne ba. Amma idan na faɗa musu yadda aka yi, anya za su yadda kuwa? Musamman ma da suke zargina da lalata tarbiyyata. Ai ina ba da kuɗin nan za a fassara ni.
Sai murna ta koma ciki, na raba dare ina tunani, na saƙa wannan, na saƙa wancan, har dai zuciyata ta kawo dabarar da na ɗauka. Washe gari na je wurin mai POS, na bada account number kawu Mubarak, ya tura masa kuɗin duka. Saboda na sai idan na yi masa transfer zai ga sunan account ɗina. Sannan na sayi sabon layi na tura masa text kamar haka: Mubarak, na turo maka kuɗi domin ka yi jinyar ɗan uwanka. Mun ji labarin halin da kuke ciki daga ɓoyayyiyar ƙungiyar mu ta masu yi domin Allah. Ka yi mana addu'a kawai, ita muke buƙata. Saƙon yana tafiya ne murmushi na cire layin na karya shi. Sai daga baya nan damar karya layin nan. Daga na asibiti na wuce, ina zuwa Umma take faɗa mini wata ƙungiya sun turo mana tallafi. Na nuna jin daɗi na sosai. Aka shiga bawa baba kulawa, hankali na ya kwanta. Duk da dai jikin nashi ba wani sauƙi yake yi ba. Ranar da sati 2 da baba ya ambata ta cika, a ranar na je duba shi asibiti. Yake shaida min yau za a ɗaura aure na. Gaba na ya faɗi domin wallahi na yi zaton jinya ta sa baba ya manta da zancen auren nan. Ido na ya kawo ruwa, na rasa ma me zan ce masa. Dama lokacin mu uku ne a ɗakin, daga ni sai Umma da kuma kawu Mubarak. Shi sai ya fice daga ɗakin domin dama bai cika shiga magana ba sai an nemi shawarar shi ko kuma zancen ya shafe shi. Umma ta ce, "Malam, ka yi haƙuri mana haka samu lafiya sai a yi duk wacce za a yi. Idan na mutu ban aurar da Khadija ba akwai matsala. Zan mutu ne da fargaban makomarta a idon duniya. Ina son ganin ta samu cikakkiyar nutsuwa ta hanyar auren miji na gari. Tana zaune a gidanta cikin farin ciki. To wannan lokacin ko na mutu na gode wa Allah. Na san ban bar baya da ƙura ba. Ina tausayin rayuwar yarinyar nan idan aka wayi gari babu ni a doron ƙasa." Ya kalle ni ya ce, "Khadija, ki yi haƙuri da duk yadda rayuwa za ta zo miki. Fata na shine ki karɓi zaɓin da na miki hannu bibbiyu. Gaba kaɗan za ki ji daɗi kuma za ki gane gata nake yi miki. Ba na so ki tozarta bayan raina. Domin yanzu komai na ganin ido ake yi. Ba ki da madogara sai Allah sai kuma ni ɗin. To kin gani kuma lafiya ta yi gardama." Bai ƙarasa ba ya rintse ido, hawayen da ban taɓa gani a fuskar shi ba suka zubo mashi. Hankali na ya tashi, ni ma na fara kukan sannan na ce, "Baba, wanne ne wanda za ka aura mu?" "Babban buri na a yi auren, ba wai ki san mijin ba. Yau za a ɗaura insha Allah." Da na yi tunani, na ga da gaske fa ake auren gaske za a yi min yau. Shikenan zan shiga ƙarƙashin kulawar wani talakan? Zan bar gidanmu, ban sama ƙanina madogara ba. Wani zai je ya kulle ni a gida ya yi ta mulkata ina kallon shi ina jin takaici. Shikenan rayuwa ta fita zo ƙarshe. A yadda nake tunani ba iya laifin bin Khalifa Katsina ba ne ya sa baba yanke wannan ɗanyen hukunci. Dama can yana da niyya. Na fashe da kuka sosai. Na tashi na fita daga cikin ɗakin. A farfajiyar asibitin na zauna na ci kuka na sosai kafin na tashi na tafi gida. Lokacin ɗaya kuma zuciyata ta bushe. Na ji kowa za a aura mini ba zan taɓa karɓar shi a matsayin miji ba. Bayan sallar la'asar aka ce an ɗaura aure na. Wani Khadija na zama matar wani wanda ban san ko wane ne gajan ba. Muna zaune da ƙanina jugum-jugum, su ma duk jikinsu ya yi sanyi. Kwatsam sai ga kiran Yusuf ya shigo wayata. Gaba na yanke ya faɗi. Na nuna Nabila wayan na ce, "Kin gani ko? Dama na faɗa miki shine wannan ɗan wahalan aka aura min." Na fashe da kuka. Nabila ce ta karɓi wayar ta ɗaga, ta miƙo min da magiyar don Allah na karɓa. Na karɓa a fusace na ce, "Ina jin ka." "Khadija, na ji an ɗaura aurenki. Baba ya min bayani dama tun wancan satin da na je duba shi. Allah yake ba rabona ba ce. Ina miki fatan alkhairi." Bai ma jira cewa ta ba ya katse kiran. Na yi jigum ina tunanin to idan ba Yusuf ba ne, wane ne? Na so tambayar Umma waye mijina sai na kasa. Ko ma dai wane ne, ai idan na tare zan gan shi. Kuma na saka a raina ba zan taɓa zaman aure da shi ba. Dole ne zan sama wa kaina wata mafitar. Bakin ciki ya haifar min da kasala, washe gari haka na wuni a kwance ko asibitin ban je ba. Lokaci-lokaci nakan yi kuka na share hawaye, sai nake jin dama mata na raye ba za a yi min haka ba. Shiru babu zancen mijina har na fara zargin. Kuma dai auren nan ba a yi shi ba da wasa ake min. To babu wanda ya sake min zancen, kuma ban ga wata alamun ana shirin tarewa ta ba. Shi ma kuma angon idan ba dole aka yi masa ba, ai ya ci a ci ya kira ni ko a waya. Tunda na shiga ƙarƙashin kulawar shi. Da wannan tunani na yi watsi da zancen auren. Na saki jikina na daina damuwa sai ta ciwon baba wanda yake ƙara tsamari a kullum domin an dawo da shi gida ma. Yanzu na gargajiya ake yi masa. Duk ya rame yana shan jinya don ma sosai kawu Mubarak yake kula da shi. Yau ina kwance ina yin saƙe-saƙe na ji shigowar saƙo ta wayata. Na janyo ta na duba. Baƙon lamba ce. Bayan sallama da fatan alkhairi Sai tambayar jikin baba, sai kuma maganar da ta saka ni a nazari. Khadija, ashe kin yi aure, to Allah ya sanya alkhairi. Amma ni ina ganin kamar fa kin yi garajen yin aure, domin akwai wani sharaɗi a kanki wanda lokacin sanar miki ma bai yi ba, balantana ki cika shi. Yanzu kuma tunda kin yi aure, ya zama dole a sanar miki shi yanzu. Da fatan kin shirya jin sharaɗin. Saƙo daga ɓoyayyiyar ƙungiya masu yi domin Allah. Turƙa shi. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.